To shi kenan, misali, an ce in ka mutu zaka shiga aljanna don kana cewa la ilaha illallah. Dan uwa, mu ji da kyau. Kawai sai ka je ka samu wuƙa mai kaifi, sai ka ce la ilaha illallah, sai ka yanka kanka. Don an ce in ka mutu zaka shiga aljanna in ka cika da kalmar la ilaha illallah. To shi kuma yanka kan naka, ina hukuncin shi? Ko ba haka ba? An je wajen yaƙi wata rana, wani bawan Allah, sunansa ya kwanta min. A gun yaƙi yana kashe kafirai malam, yana kashe kafirai, sai musulmai suka komo suna ta'ajjubi, Allahu akbar, kaga wane yadda yake kashe kafirai. Sai mai ga Allah sai ya ce abin da kai ci kuma zai mutu kafiri ne. Suna ta mamaki. To a ƙarshe wata damuwa ta same shi, ya sa takobi farɗa kan shi. An fahimta da kyau? To saboda haka, don an ce in ka cika da kalmar la ilaha zaka mutu, kana mutuwa sai aljanna. Shikenan sai ka samu ka sai ka ce la ilaha illallah, kawai sai ka zara mu kanka wuka ka mutu. Ai ka rusa wancan. Ko ba haka ba? To don an ce manzo Allah zaka auri Zainaba, kawai shikenan, Allah bai ce ya sake ta ka aure ta ba, kawai daga an gaya mishi sai ya ce kai Zaidu, Allah ya ce za a auri Zainab, ka sake ta. Ai ba annabi ne zai wannan. A'a, bari umarnin ya zo tukuna. Yanzu abin da yake shari'a shi ake yi. Ko da ya ce mashi amsik alaika zawjaka, an samu faɗa ne, damuwa shi da ita ba fahimta. Ka san auratayya yadda yake, sai ka ga yau ana soyayya, gobe sai ka ga wani abu. In Allah ya ba ma'aurata shi, ya ba ma'aurata, ya ba shi dan sa'an ma'aurata. Wato malamai suna cewa cikin abubuwan da suka fi falala da girma a wajen Allah, jiya na faɗa cewa wato matan da baka jin daɗin ta, ka dole ka riƙe ta, yana da falala a gun Allah, yana da lada. Ba dole ba ne, ba kuma haka ba ne, ba kuma wato baya canza ba ne. Da yawa mata waɗanda ke cutar da mazajensu, sai ka ga Allah ya fi azurta mazan da 'ya'ya masu albarka wurinta, albarkan dauriyar riƙe ta da yi. Saboda haka sun samu saɓani ne, suka zo gun manzala, sai manzala da ya musu faɗa, ya musu nasiha, sai ce amsika ne ka zo ka kula da ita. Ba wai manzon Allah ya ɓoye ba ne, ya san zai aure ta ya ɓoye mashi magana. Ai ya faɗa a cikin jiya ko bai kamata a ce wani annabi na da ha'ilatul a'yuni balle ha'ilatul qulubi ba. Haka ya faɗa a littafi ko bai kamata a ce annabin Allah na da ha'ilatul a'yuni balle ha'ilatul qulubi ba. To don manzo Allah ya ce masa amsika ne ka zo ka, wannan daidai ne tun da nasiha ake musu. Ai wanda aka zo faɗa miji da mata da ce kai ta haƙuri, eh, haka rayuwar yake, kai ta haƙuri, shikenan magana ya ƙare.
فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم عن طلاقها.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi ya sake ta. To ai ba ya sake ta mutum da Allah bai bashi muna, an dai ga mashi zaka yadda aka ga mana zaka je aljanna insha Allah, musamman in ka cika da kalmar shahada. Shikenan, Allah ya kai mu rai, in mutuwa ta zo Allah ka azuta mu da kalmar shahada kuma ka azuta mu da aljanna. Magana ya kare kenan, ba a ce ka kashe kanka ba.
نعم، إذ لم تكن بينهما ألفة.
Domin sun kasa sabawa da juna.
وخفى في نفسه ما أعلمه الله به.
Na'am, eh, manzo Allah sai ya ɓoye, bai faɗa ba abin da ke zuciyarsa kuma abin da Allah ya sanar da shi.
نعم، فلما طلقها زيد.
Da Zaidu ɗallaka ya sake ta.
خشي قول الناس يتزوج امرأة ابنه.
Ka ji bawan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ga Zaidu ya saka, ba magana Allah ya zo ba, sai abin kuma ya kama masa susa a zuciya, za a ce ya auri wance, shi ya aura mashi ita, dan shi ne ake cewa, kuma ga shi ya aura mashi ita. Ai mun faɗi kisan yadda auren ya zo ko daga wajen mahaifiyarta Umaima. Sai manzo Allah na mashi abin na mashi nauyi a zuciya.
نعم، فأمر الله بزواجها.
Allah ya ce
مثل ذلك لأمته.
Allah ya ce aure ta, don al'umman ka su sani dan tabanni ba ɗa ba ne, ɗa ne na girmamawa.
نعم، كما قال تعالى.
Yadda Allah ta'ala ya ce.
لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم.
Yau don kada muminai su samu damuwa ko zama su ga suna da laifi don sun auri matan 'ya'yansu na tabanni, 'ya'yan rana.
نعم، وقد قيل.
An ce.
كان أمره بإمساكها قمعا لشهوة وردا لنفسه.
An hawa. An ce har da ma manzo Allah ya ce ma shi Zaidu ka riƙe ta, wato yana so ya yaƙi zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam daga cewa ma har ya kaddara wani abu na sha'awa gare ta. Tunda Allah ya riga ya ce zai aure ta,